بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata 27 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, wanda ya dace da 14 ga watan bakwai shekara ta 2015. Muna fatan ƙarasa Suratul A'raf a yau insha Allah, daga aya ta 184 zuwa aya ta 206. Wannan darasi yana ɗauke da bayanin labari na shirka wanda ake jingina ma Annabi Adam alaihi salam. قال الله تعالى: أولم يتفكروا.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
أولم يتفكروا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mutanen Makka ba za su yi tunani ba? Awalam yatafakkaru, shin ba su yin tunani? Ma bi sahibihim min jinnatin, wannan sahibin nasu, wannan mutumin nasu, wato Allah yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutumin nasu babu taɓuwa tare da shi, ba su yin tunanin haka? In huwa illa nazirun mubin, ai shi ba kowa ba ne face mai gargaɗi kuma mai bayyana gargadinsa game da alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah yana cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam laisa bihi junun, babu taɓin hankali tare da shi. Bal huwa rasulullahi haqqan da'a ila haqqin, manzo ne na Allah na gaskiya. Bayan littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, yusaddiquna, har za su iya gaskantawa, saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, littafinsa kuma shine littafin ƙarshe. Idan suka ƙaryata Annabi, to da wani labari kuma za su gaskanta? Wato damar su kenan ta ƙarshe, in suka yi sakaci har manzon Allah ya tafi ba su yi imani da shi ba, to sun yi hasara. Wa man yudlilillahu fala hadiya lahu.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Fala hadiya lahu.
ومن يضلل الله فلا هادي له.
Wa yazaruhum, na'am.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wa man yudlilillah, Allah ya tabbatar da lalle wanda ya batar, fala hadiya lahu, babu mai iya shiryar da shi. Wa yazaruhum fi tughyanihim ya'mahun, Allah yana ƙyale su cikin ɗimuwarsu, wato cikin batansu. At-tughyan ad-dalal, Allah yana ƙyale su cikin batansu, suna ɗimuwa, suna ɗimuwa, bi ma'ana abin da ma suka riƙe su kansu sun san ba gaskiya ba ne. Don duk mutumin da ya bar gaskiya ya sani, duk wanda ya bar gaskiya kowaye ya san ya batta, sai dai abin da zai yi na kame-kame, amma a zuciyarsa ya san cewa shirme yake. Allah ka tsare mu.
Yas'alunaka 'ani sa'a.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها. قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت بالسماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yas'alunaka 'ani sa'a, suna ma tambaya game da sa'ar ƙarshe na duniya. Sa'ar ƙarshe na duniya. Ayyana mursaha, kalmar mursaha ma'anan rusuha subutuha. Don haka idan aka ce mursaha ana nufin musbituha, yaushe ne ranan tabbatanta. Ayyana mursaha, yaushe ne ranan tabbatar sa'ar ƙarshe na duniya, wato yaushe za ta zo. Tunda dai su ba su ma yadda duniya za ta ƙare ba, amma annabi ya ba su labari duniya tana da ajali. Kul, ka gaya musu, inna ma ilmuha inda rabbi, sanin yaushe ne ƙarshen duniya yana wajen mahalicci na. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, baya kuranya wannan ilimin ga kowa, babu mai iya sanin wannan ilimi in ba Allah ba. La yujalliha, la yakshifuha, babu wanda ke iya yaye gaibi ya gano yaushe ne duniya za ta kare illa huwa, sai Allah shi kadai. Saqulat fi samawati wal ardi, ilimin yana da nauyi a sammai da ƙasa. Wato saqula ilmuha wa khafiya amruha ala ahli samawati wal ard. Ilimin sa'ar ƙarshen duniya yana da nauyi ga halittun Allah da suke sama da kuma halittun Allah da suke ƙasa. Wannan shine fassara guda daga cikin fassarori da aka yi ma ita wannan kalma. Akwai waɗanda suke cewa idan al'amarin ne ya zo, idan duniya ta zo ƙarshen ta, to al'amarinta yana da nauyi, yana da nauyi ga sammai da ƙasa. To zahiri ilimin sanin lokacin zuwanta shine Allah yake nufi da nauyin, da malamai da yawa suna fassarawa a haka. A ce saqulat fis samawati wal ard, wato ilimin bagtatan ba ta zuwa muku face kwatsam. Wannan shi yasa gane ta yake da wahalan gaske ga waɗanda ke nan duniya da waɗanda ke sama, halittun Allah da suke sama da ƙasa, ba yanda za a yi su gane ƙarshen duniya. Don me? Don ita sa'ar ƙarshe in za ta zo, za ta zo ne kwatsam, abin da ake cewa bagta, za ta zo ne kwatsam, babu alama. To kuma kaga ɗan adam yana amfani ne da alama ya gane ƙarshen abu. Kamar misali, idan kana da toci, idan tocin nan ya ta sama mutuwa, ai batir ɗin zai fara rauni, sai kaga hasken yana raguwa ko? To ɗan adam yana amfani da wannan alamar raguwan hasken toci da cewa batir ya mutu. To ita duniya da kamar haka Allah ya tsara ta, to da zai zama ya sa halakanta a cikinta kenan, ya sa halakanta a cikinta, saboda haka wanda ke cikinta yana iya gane alamar duniya ta zo ƙarshe. Misali, idan rana ta fara ɗan sanyi, ta fara sanyi ba zafin da aka gane ba, sai a ce a to batir ɗin rana ya fara mutuwa kenan. Saboda bisa iliminmu mu 'yan adam muna gane fitila ta tasamma mutuwa ne idan haskenta ya ragu. To Allah bai haka ba, sai ya zama lalacewar duniya bai sa alamanta ta cikinta ba, bare wanda ke cikinta ya gane. Saboda haka yasa kwatsam take zuwa. Kuma wannan ya tabbatar mana shi cikin Alkur'ani a wurare da yawa ya fassara, kamar misali a Suratu Yasin aya ta 49 zuwa aya ta 50, ma yanzuruna illa sayhatan wahida, babu abin da suke jira face tsawa ɗaya, in ji Allah, tsawa guda, ta'khudhuhum wa hum yakhsimun. Kuma Allah dan ya kawar maka da yiwuwar ma za ka iya gane alama, sai ya ce a'a, tsawar za ta kama su ne lokacin da suke husuma da juna. Me ake nufi da suna husuma da juna? Ana kasuwanni, annasu fi aswaqihim wa ma'ayishihim yahtasimuna wa yatashajaruna ala adatihim. Yanda ka saba, ka fita gida, ka hau mota, ka tafiya ka ko ka je kasuwa ce fa ne, ana hayaniyar da aka saba, shine abin da Allah yake nufi da wa hum yakhsimun.
Suna cikin husumar da suka saba lokacin duniyar za ta kare. Shine ma Allah ya daɗa tabbatar mana ba za mu gane alamar ba, ya ce fala yastati'una tausiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ba su ma iya barin wasiya, kuma ba mai iya komawa gida. Kaga baka iya wasiya idan ma kana gidan, domin idan aka ce zaka iya wasiya, kaga wasiya ba ta wuce minti 2 3, aiko minti 2 3 kayi wasiya. Allah ya ce wasiyar baka iyawa. Idan an maganar komawa gida kuma a'a, inda duk ta zo kana gurin an gama. So wannan ya nuna maka bagtatan ɗin nan babu shakka haka ya zo cikin Alkur'ani. Duniya za ta tashi karewa ne, babu halittan da ke iya sanin ta zo ta, babu halittan. Saboda haka Allah ya ce saqulat fi samawati wal ardi. Ilimin ƙarshen zamani yana da nauyi ga halittun da suke sama da ƙasa. Kuma yanda ayoyin Alkur'ani suka fassara, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara cikin hadisai. Akwai hadisin da ya zo a Sahihul Bukhari, Kitabul Fitan, yana kuma Kitabul Raqa'iq, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala taqumanna as-sa'atu wa qad nashara ar-rajulani sawbahuma bainahuma. Sa'ar ƙarshe za ta tsaya, mutane biyu sun baza kayan sayarwa, wato wannan ya baza kayansa saboda zai sayar, wancan ma ya baza nashi kayan saboda ya sayar. Fala ya tabaya anihi wala ya tsuyanihi. Yanda dai kake ganin dan koli yake baza kaya, koko mai sai da haja, wanda ke sai da kayan kamar turame da sauransu, ya baza kayan, sai manzon Allah ya ce fala ya tabaya anihi, ba su da zarafin iya cinikin kayan kafin duniyar ta kare, wala ya tsuyanihi, sannan ba su da lokacin naɗe kayan kafin duniyar ta kare. Kaga a daidai gurin da suka baza kayan nan, haka nan Allah zai ɗauki rayukansu. Manzo Allah ya ce wala taqumanna sa'atu wa qad sarafa ar-rajulu bi labanin liqhatihi fala yat'amhu. Mutum ya tafi wajen awakansa ko shanunsa ko raƙumai, ga wanda ke kiwo, ya tafi jikin dabbarsa ya tatsi madara, kafin ya koma ɗaki Allah ya gama da duniyar. Daga tsakanin inda ya tatsi madara kafin ya koma masaukinsa, Allah ya ɗauke duniya. Wala taqumanna sa'atu wa huwa yalitu hawbahu. Kiyama za ta tsaya mutum yana ƙoƙarin wato gyara gulbin ruwansa, inda matattarar ruwa inda zai riƙa bawa dabbobi, yana ya kwaɓa laka yana gyara gurin, sai duniya ta tashi, kuma shi ma nan zai tafi. Fala yasqi fihi, fala yasqi fihi. Don haka wurin da ke tanadawa saboda ya tara ruwa bai amfane shi ba. Wala taqumanna sa'atu wa qad rafa'a akalatahu. Sa'ar ƙarshe za ta auku. Manzon Allah ya ce kai da kake zaune kana cin abinci, kayan kiloma daga kwanon, fala ya ta'amuha, hannunka bai isa bakinka ba, an gama. Kaga wato Allah yana tabbatar mana within seconds an gama da duniya. Kuma haka manzon Allah ma ya tabbatar mana. Kuma waɗannan hadisai ga sunan ingantattu, ga sunan ingantattu. Illa dai in ma ka samu wani bayani game da yadda abin zai auku, to sai dai fa in bayanin na ya taho ne daga manzon Allah. Sai dai fa idan bayanin da ka samu game da yadda duniya za ta ƙare, bayanin ya samu asali ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma matuƙar ba haka ba, babu wata hanyar samun ilimin ƙarshen zamani, babu. Ilimin yana da nauyi ga dukkan halittun sama da ƙasa. Don haka idan ka ji ana maganar ga abubuwa da za su auku gab da kiyama ta ƙare, ya ce to wannan saboda manzon Allah shi ya faɗa. Amma dai abin da Allah ya ce ba ta zuwa gare ku illa baktatan, kwatsam za ta zo, da ta zo kuma an gama. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Babu damar wasiya, babu komawa gida. Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Abin da ya zo mana cikin Alqur'ani, Allah ya daɗa mana bayani, ta nan muka gane cewa za a yi busa ne. Saboda haka ta nan ne malamai suka gane ƙara ce, kuma busan nan ta ina zai fito, wannan kuma Allah ya baro kansa sani. Wa nufika fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kaga in kana tamani ai nukiliya ita ce za ta zama ƙarshen duniya, la, Allah yana maganan busawa za a yi cikin ƙaho. Ashe ba dan adam ba ne ma zai halaka duniyar, la, wanda ya yi ta shi ke da ikon halaka ta. Amma dan adam bai iyawa, sai dai halaka kansa. Don Don haka duk abin da za ka ƙirƙiro, bindiga ne, nukiliya bomb da sauransu, sai dai ka kashe kanka. Amma duniyar ta tashi, wannan ya fi ƙarfin nukiliya, sai Allah. Allah ya faɗa mana ga yanda duniyar za ta ƙare, za a yi busa ne fi suri. Kuma wani wurin a cikin Alkur'ani Allah ya kira shi da annaqur, fa idza nuqira fi naqur, wanda kamar a Suratul Muddathir, wa nufikha fi suri a Suratul Zumar aya ta 68. Za a yi busa cikin asur. Menene asur? Manzon Allah ya fassara cikin hadisi ingantacce, hadisin Abdullah bin Amrin. Wani balarabe ya tambayi manzon Allah, masur, menene asur da Allah ya ce za a yi busa ciki, wanda shine zai zama sanadin karewar duniya? Kala, sai manzon Allah ya ce huwa qarnun yunfakhu fihi, wani ƙaho ne wanda za a yi busa cikinsa. To idan aka ce za a yi busa cikin ƙaho, kaga abin ba a nan yake ba, shi ba a nan duniyan alamar ƙarewan nata yake ba. Domin idan da a ce ƙahon na nan, sai mu lallaba mu san inda za mu yi mu ƙwace, ko sai a yi lallaba a saya za a yi a ƙwace ƙahon nan daga wanda aka ba shi riko. To ba ma a nan ba ne, kaga kenan inda duniyar za ta ƙare ba ƙarfi ne yake daga cikinta ba, yana wajenta ne, yana wajenta ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin hadisi. Don haka yasa malamai ke cewa lallai busa cikin ƙaho shine abin da zai zama sababi, shine zai zama sababin ƙarewar duniya. Busa za a yi cikin ƙaho, kuma da an yi busan shine zai zama sanadin ƙarewar duniya. To yaya busa cikin ƙaho yake da alaka da hallaka abu? Wannan ilimi yana ga Allah. Amma babu shakka ƙara ce. Me yasa aka ce ƙara ce? Saboda wannan kalma da Allah ya ce fa'iza nuqira fin naqur, idan aka yi busa. Domin nuqira da Larabci da abin da ake nufi shine as-sautu. Idan aka yi ƙara cikin, wato aka yi ƙara cikin ƙaho, idan ya zama an samu sauti mai ƙara cikin ƙaho, an busa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falizalika yawma izin, fazalika yawma izin yawmun asir alal kafirin ghairu yasir. Wannan ita ce rana mai wahalan gaske ga kafiri, babu sauƙi. Allah ka tsare mu, Allah ka kyauta ƙarshen mu. Cewa wannan ƙaho wa zai busa shi? Mala'ikan Allah ne. Kaga nan ma kuma sababin baya nan. Idan aka ce mala'ikan Allah ne, kaga ba sababin a duniya yake ba, bare ka gane. Domin ko a yanzu akwai mala'ikun, amma baka iya ganin su ai, baka iya ganin su, baka iya isa gare su. To idan aka ce an ba ma wani mala'ika aikin busa ƙaho, nan ta ya za a yi ka gane mala'ikan, bare ka gane alamar ƙarshen zamanin? Sannan shi kansa maganar mala'ikan al'amari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ba kamar sauran mala'iku ba ne. Akwai galibin malaman sunna, kamar yadda ma Ibn Hajar yake faɗa, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujalla na 11, shafin 368, ya kawo bayanin al-Imam al-Hussein bin al-Hasan al-Halimi. Al-Imam al-Halimi ya rasu shekara 1033 da suka wuce. Al-Imam al-Halimi ya ba da labarin an samu ijma'in malaman sunna akan cewa mala'ikan da Allah ya bashi wannan ƙahon shine Israfil. Ya ce an samu ijma'in malaman sunna akan haka. Haka ma al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a wurare da yawa a cikin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, kamar misali mujallal na 7, shafi na 20, al-umamu mujmi'atun ala anna allazi yanfakhu fi suri Israfilu alaihi salam. Wato al'ummar Annabi an yi ittifaki, al'ummar Annabi ta yi ittifaki, waye aka ba ma wannan ƙaho wanda zai busa, wanda zai hura wannan ƙaho, wanda ƙahon nan zai zama sababin ƙarewar duniya? Malaman suna sun yi ittifaki akan cewa shine mala'ika Israfil. Haka nan al-Imam Tabari, haka nan Ibn Kasir, waɗannan malaman tafsiri duka sun yi maganar ijma'i akan cewa mala'ika Israfilu shine wanda aka ba mu wannan ƙaho. To kaga mala'ika Israfilu kuwa ai ba ƙaramin mala'ika ba ne, yana cikin manyan mala'ikun Allah. To a nan ma akwai mushkila, a nan ma akwai mushkila cewa mala'ika Israfilu, duk da cewa akwai labarin ijma'i na malaman sunna. Dalilin da yasa aka ce akwai mushkila, domin akwai wani hadisi na Sayyidina Ali bin Abi Talib, ranar da ake yaƙin Badar. Ranar da ake yaƙin Badar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyiduna Ali wali Abi Bakar, ga Sayyidina Ali, ga Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yarda. Manzon Allah ya ce musu ma'a ahadikuma Jibrilu wa ma'al akhari Mika'ilu. Ɗayanku a yanzu ɗin nan yana tare da mala'ika Jibrilu, Ɗayanku a yanzu nan yana tare da Mika'ilu. Wato Annabi bai ayyana waye yake tare da Jibrilu ba tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali bin Abi Talib, amma dai ɗayansu yana tare da mala'ika Jibril, ɗayan kuma yana tare da Mika'il. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Israfilu malakun azimun. Mala'ika Israfilu kuwa mala'ika ne mai girma, ya shahadul qital, wanda yake halattan yaƙi. Mala'ika Israfil yana halattan yaƙe-yaƙe wanda ake yi na musulunci, na jihadi. Aw yakunu fil qital, ko ma yana kasancewa a cikin yaƙin. An samu wani lafazi haka daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3241. Kaga wannan hadisin ya tabbatar da cewa mala'ika Israfil yakan samu halarta wurin yaƙi. Wata riwayar manzon Allah ya ce yakan ma shiga yaƙin. To idan kuwa ya tabbata haka, tun daga hadisi ya inganta daga Annabi cewa mala'ika Israfil yana halarta wuraren yaƙi ko yakan zama ma yana cikin yaƙi, to sai mu dawo ga ainihin mala'ikan da Allah ya bashi wannan ƙahon. Shi kuma akwai hadisi shi ma ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 1078. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna tarfa sahibi suri, idon wanda aka ba shi ƙaho. Kaga a hadisin manzon Allah bai kira sunan shi ba. Idon mala'ikan da aka ba wa ƙaho, munzu wukila bihi, tun da aka wakilta masa wannan ƙahon, musta'iddun, a shirye yake, yanzuru nahwal arshi, tun da aka ba shi ƙahon idansa kallon saitin al'arshin Allah yake, bai ma kifta idon ba, bai saukar da kan ba. Mazan Allah ya ce makhafata an yi umara, dan tsoron kada amar umarni qabla an yartadda ilaihi tarfu, idan ya sunkuyar da kai kafin ya daga, Allah ya ba da umarni a samu latti. Saboda tsoron lattin bai taba saukar da idonsa ba. Allah ya samu gane. Kaga wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah. To idan ko ga hadisin manzon Allah bai kira sunan mala'ikan ba, abin da ya ce sahibu suri, wanda aka bashi ƙaho, tun ranar da aka bashi ƙaho yana kallon saitin al'arshi, saboda tsoron kada ya yi ƙoƙarin kifta ido ko sun koyar da kai ya zamanto an ba da umarni an samu latti. Musta'iddun, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan mala'ika yana shirye, ka anna ainihi kaukabani durriyani, idanunsa kai ka ce wasu taurari ne, manyan taurari da suke jujjuyawa. Wato kaga halitta ce mai girman gaske. Mala'ikan yana da halitta mai girman gaske. Sannan mala'ikan da aka ba ma ƙahon, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da aka ba shi ƙaho, mun wukila bihi, tun da aka wakilta mar ƙahon bai saukar da idansa ba. Idan ko ya tabbata haka, ga wancan hadisin da Sayyidina Ali ya ba da labari daga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa Israfilu malakun azimun, mala'ika Israfil babban mala'ika ne, ya shahadul qitala, yana halattan fagagen yaƙi. To idan ko shi ne aka ba ma ƙahon, a wancan riwaya kaga abin da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ya ce tun da aka ba ma wanda aka ba ma ƙaho bai saukar da idansa ba, ya za a yi a ce mala'ika Israfilu ne aka ba ma ƙahon kuma gashi nan yana zuwa halattan wurin yaƙi? Kaga dole sai ya aje ƙahon kenan ko? Dole sai ya aje ƙahon. Ya za a yi ya taho yaƙin Badar? Domin Annabi ya tabbatar da cewa mala'ika Israfilu yana wajen yaƙin Badar. Shi ko wannan da aka ba ma ƙahon, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka inda za ka tattaro hadisai waɗanda suka yi magana game da mala'ikan da aka ba ma ƙaho wanda zai busa, wanda dalilin busa wannan ƙaho zai zama sababin halakar duniya, da za ka tattaro hadisan gaba ɗaya za ka samu abin da manzon Allah yake kiran sunan wannan mala'ikan sahibu suri. Duk wani hadisin da ya zo, manzon Allah zai ce inna sahibas suri, mala'ikan da aka wakilta masa wannan ƙahon. Na'am, akwai hadisi guda ɗaya tak wanda ya zo da sunan mala'ika Israfilu ne, shine hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Kuma akan wannan hadisin yasa galibin malaman tafsiri suka dogara, har ma kake ji ana cewa an samu ijma'i. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai. Abu Huraira ya ce haddasana Rasulullah wa huwa fi ta'ifatin min ashabihi. Manzon Allah ya ba mu labari yana cikin jama'an sahabbansa. Qala, sai ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala lamma khalaqa sura, lokacin da Allah ya halicci wannan ƙaho wanda zai zama sababin halakar duniya, a atahu Israfil, sai ya ba mu mala'ika Israfilu.
To a hadisin, fa huwa wadi'uhu ala fihi, mala'ika Israfilu ya saka kahon a bakinsa, shakhisun ila al'arshi, yana mai kallon al'arshi, ya daga kansa, yantaziru hatta yu'mar, yana jira Allah ya bashi umarni sai ya busa wannan ƙaho. To kaga ya tabbata ya zo da sunan Israfil. To ina kuma ga wancan hadisin Sayyidina Ali, mala'ika Israfil yana yaƙin Badar? Kaga dai ya nuna kenan magana ɗayan hadisin ba wani bai inganta ba. Ibnu Hajar ya ce wannan riwaya ta Abu Huraira, isnadul hadisi da'ifun, hadisin bai inganta ba, domin duk hadisin da ya zo da bayanin mala'ika wanda aka bashi ƙaho ya hura, abin da manzon Allah yake kiran shi shine sahibu suri, wanda Allah ya ba ma ƙaho. Manzon Allah bai kira sunan shi ba. Kuma akwai hadisin Aisha, babu shakka, wanda take tambayan Ka'ab cewa ya bata labari game da mala'ika wanda aka ba ma ƙaho, sai Ka'ab ya kira sunansa mala'ika Israfilu. Nan ma hadisin bai inganta ba, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a littafin Fathul Bari, mujalla na 11, shafin 376. Shine sahibu suri. Daga cikin hadisan ma akwai wanda Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah bin Abbas, Abu Huraira, Abdullah bin Umar, waɗannan sahabbai duk sun ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, kaifa an'amu, suna cewa, ya Rasulullah, me yasa kai baka saki jiki ne kana jin daɗin rayuwarka ba? Saboda shi Annabi duk sa'ilin da ka gan shi kana kallonsa, kana mar kallon wanda ke cikin damuwa, bayi da siffan wanda ke cikin jin daɗi. Ka san akwai wanda da ka gan shi kaga alamar mai jin daɗi. Shi manzon Allah da kaga fuskarsa kana fahimtar kamar yana da damuwa. Damuwar ita ce bai sake ma duniya ba. Shine wani sahabbai suke tambayansa, me yasa baka saki jiki? Kaifa an'amu, ta ya za a yi in saki jiki har ma in ji daɗin rayuwa bayan ni na sani wa qadil taqama sahibul qarnil qarna, mala'ikan nan da Allah ya ba ma ƙaho ya riga ya tsoma ƙahon a bakinsa, wahana jabhatahu, kuma ya lankwasar da goshinsa, yantaziru, jira yake, mata yi Umaru, yaushe za a mar umarni, fa yanfukhu fi suri, yayi busa cikin wannan ƙaho. To wannan sai ya tada hankalin sahabbai, ya tada hankalin sahabbai. Manzo Allah yana cewa abin da ya hana ni in saki jiki in yi walwala, wato in yi shagali a duniya kenan, saboda ni na sani, ku ba ku sani ba. Ai Annabi ya sani, Allah ya sanar da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga wannan mala'ika ya ɗauki ƙahon ya sa bakinsa, ya lankwasar da kansa, babu abin da yake jira sai dai umarnin Allah. Shi wannan mala'ika ibadarsa kenan, jiran umarnin Allah, in lokaci ya yi ya busa ƙaho kuma duniya ta ƙare. Saboda haka manzo Allah ya ce, ni da nake da wannan ilimi, yaushe zan saki jiki da duniya? Duk abin da na gani ni bai faranta min rai, la, in dai a duniya ne ban jin daɗin sa, wai na ni'ima, kamar yadda ɗan adam zai samu wata ni'ima ya yi murna, ko ka samu gida ka yi murna, ko mota ka yi murna. A shi rayuwar manzon Allah ba haka take ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ita duniyar gani yake duk abin da ke cikinta yana da wa'adin da zai kare, lokaci ɗaya ake jira. Sahabbai suka ce, to mu kuma me zaka ce mana kenan ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce, ga abin da za ku riƙa yi don Allah ya muku taimako a kai. Ku riƙa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkalna ala Allah azza wa jalla. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkalna ala Allah azza wa jalla. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1079. Kaga wannan hadisin ma ya tabbata cewa manzon Allah ya kira shi da suna sahibul qarni. Amma kuma ba laifi ba ne don kaji wani ya ce sunan mai busa ƙaho mala'ika Israfil. Manyan malamai sun tabbatar da cewa wannan akwai ijma'i ma akai, kamar yadda na ce akwai Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo cikin Fathul Bari, al-Imam al-Qurtubi a wurare da yawa cikin tafsirinsa, Ibnu Kasir da al-Imam Tabari shi ma a cikin littafin tafsirinsa duk sun ba da labari. Amma in ka dawo ga malaman hadisi, shi malamin hadisi in kai magana ka komai girman ka sai ya nemi sanin hujja. To da inda ake samun saɓani tsakanin malaman tafsiri da malaman hadisi kenan. Ai kaza ne, sai malamin hadisi ya ce ina hujjar da ta isa ga manzon Allah, don ita ce ke tabbatar mana wannan magana tashi ce ko fahimtar wani malami. To idan aka koma aka tattaro hadisai sai a samu hadisin Abu Huraira ne kadai ya kira sunan mai busa ƙaho, kuma hadisin bai inganta ba. Saboda haka mafi yawan hadisai suna tabbatar da abin da ke fitowa daga bakin manzon Allah shine sahibul qarni.
Mai mallakan wannan ƙaho, mai riƙe da wannan ƙaho, kuma shine mafi dacewa, saboda galibin hadisai, in dai ana maganar hadisai da suka inganta ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke magana akan mala'ikan da Allah ya bashi wannan ƙaho, in dai hadisai ingantattu ne, babu inda manzon Allah ya kira shi Israfil, sai dai ya ce mar sahibu suri. To me zai hana a kira shi da yanda manzon Allah ya kira shi a hadisai ingantattu, maimakon a kira shi da Israfil, wanda hadisin yana da rauni? Amma babu laifi, saboda babu shakka an samu hadisi, ko da shike bai inganta ba, wanda kuma a kai malamai da yawa suka ginu. Akwai ɗaya daga cikin abubuwan da ke kwaskwarima ga ma'anar kalma ta albagta, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, la ta'atikum illa bagta, ita sa'ar ƙarshe ba ta zuwa muku face kwatsam. To yana daga cikin wannan kalma ta albagta wanda malamai suka ce ba wai ana ɗaukan ta gaba ɗaya ba ne. An samu bayani daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lallai ba kowace rana ba ne. Manzon Allah ya ayyana ranar da sa'ar za ta zo. Cikin wannan rana ne, ba a sani ba da safe ne ko da rana ko da yamma, amma ba a cewa tana iya zuwa a wata rana daban in ba ranar Juma'a ba, domin akwai hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai da yawa. Kaga manzon Allah ya daɗa mana kwaskwarimar ma'anar albagta da ya zo cikin Alkur'ani, saboda galibi za mu ɗauka bagtatan sa'ar ƙarshe za ta zo kwatsam, sai ka ɗauka ai kowace rana ne, yana iya zuwa Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. La, abin da ya tabbata cikin sunnar Manzon Allah shine sa'ar ƙarshe za ta zo ne a ranar Juma'a. Amma a ranar Juma'a ɗin ba a sani ba, da safe, da rana, da yamma, wannan Allah ya barwa kansa sani. Don haka wannan albakta ɗin ya taƙaita ne ga ranar Juma'a. Hadisai da dama, kamar misali akwai a Sahihu Muslim, Kitabul Juma'a, babu fadl yawmil Juma'a, hadisi na 851 da huɗu, khairu yawmin tala'at fihi shamsu yawmul juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin yini wanda rana ta bullo cikinsa shine ranar Juma'a. Mafi alkhairin yini. Fihi khuliqa Adam, cikin wannan yini Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Wa fihi uhbita, a cikin wannan yini Allah ya saukar da Annabi Adam daga gidan aljanna. Wa fihi tiba alaihi, a cikin wannan yini Allah ya karɓi tuban Annabi Adam alaihi salam. Wa fihi mata, a cikin wannan yini Annabi Adam ya rasu. Wa fihi taqumu sa'atu, sai manzon Allah ya ce a ranan ne sa'ar ƙarshe za ta tsaya. Ashe albagta ɗin nan ba kowace rana ba ne, bal ta'atikum bagta, za ta zamanto kuma ranar Juma'a. Manzon Allah ya ce wa ma min dabbatin illa wa hiya musikhatun yawmal juma'a min hina yusbih. Babu wata dabba face idan gari ya waye a ranar Juma'a tana kururuwa, hatta tatlu ash-shamsu, sai rana ta bullo. Babu wata dabba face hankalinta a tashe yake, shafaqan min sa'ati, saboda tsoron kowanne ranar ne. Illa aljinna wal ins, wala taqumu sa'a illa fi yawmil juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa sa'ar ƙarshe ba ta tsayuwa sai fa a ranar Juma'a. Akwai riwaya ta Aus bin Ausin as-Saqafi, wancan hadisin Abu Hurairah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min afdali ayyamikum yawmal juma'a, daga cikin mafificin wato ranukan, abin nan ranuka, babu kamar ranar Juma'a. Idan ana tara ranaku waɗanda suka fi albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ranar Juma'a min afdali ayyamikum, Juma'a tana cikin mafi darajar kwanakinku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fihi khuliqa Adam alaihi salam, wa fihi qubida, wa fihi nafkha. Kaga wannan riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ranan ne za a busa cikin ƙaho. A hadisin Abu Hurairah fa ya ce wa fihi taqumu sa'atu, a ranan ne sa'ar ƙarshe za ta tsaya. Wata riwaya kuma wala taqumu sa'atu illa fi yawmil juma'a. Saboda haka busar ƙaho ɗin, don tana yiwa wani ya ce ai to za a busa cikin ƙaho ranar Juma'a, amma kafin ƙaran ya iso nan zai ɗauki shekaru. A da an yi an gama. Shi yasa Allah ya ce in kanat illa sayhatan wahida. Da ya faɗa haka ya ce ta'akhuzuhum, ta'akhuzuhum, wato da an yi ƙaran, ƙarar tana kama mutane, ƙarar tana kama mutane. Don haka take ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake gamawa da halittu. Waɗannan hadisai duk sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Malamai da yawa sun inganta kamar Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim, Ibn Hajar a Fathul Bari, mujallal na 11, shafin 370. Haka Sahihu Targhib, hadisin 696, hadisin daga sahabbai da dama, har da Anas bin Malik, wanda manzon Allah yake tabbatar da cewa lalle a ranar Juma'a ce duniya za ta kare. Wato ba sahabi ɗaya ba ne, sahabban suna da yawa. Kamar a riwaya ta Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayyal ayyam, an nuna min kwanaki kowace rana. Falam ara yawman ahsana min yawmil jum'a. An nuna ma Annabi ranaku kowace rana da irin albarkan da Allah ya sa mata. Sai ana ta nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah da kansa sai ya gane babu ranar da take da albarka irin ranar Juma'a, babu ranar da take da kyau irin ranar Juma'a. Saboda ilimi ne, ai ilimi ne Allah ya sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda zai gane waɗannan kwanaki bakwai ɗin yanda suka samu tasiri a tarihi, wani irin tasiri suka yi. Sai manzon Allah ya gane duka waɗannan kwanaki bakwai babu ranar da take da albarka kamar ranar Juma'a. Shine wanda ya ƙirga a cikin hadisin Abu Huraira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai ra'aitu fiha nuqtatan sauda, da aka nuna min Juma'a na ga wani bakin ɗigo. Ana nuna ranakun ne gare shi, yana kallo ya ga rana mai kyau, amma gefe guda sai ya ga wani duhu. Sai na tambaya na ce ma hazihi, wannan duhun fa ya dan bata wannan ranan. Sai aka ce hazihi sa'a, ai ƙarshen duniya kenan daidai gurin. Kaga nan ma an tabbatar wa manzon Allah duniyar za ta kare ne a ranar Juma'a. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3895, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1930. Wanda wannan yana nuna maka cewa ko da ka gani cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la ta'atikum illa bagtatan, sa'ar ƙarshe ba za ta zo muku ba face kwatsam. To kar ka ɗauka kowace rana da sai ka ce a ranar Juma'a za ta zo kwatsam. Allah ya samu gani. Me Allah ya ce ma Annabi? Yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, suna tambayar ka kamar kai ma ka kosa ne ka san wani abu game da ita. Wato wannan yana nuna cewa manzon Allah gaba ɗaya ma tunaninsa bai ga sa'ar ƙarshe, la alamar tala, saboda ilimin da yake da shi cewa babu wata halittar Allah da take da wannan ilimi. Saboda haka shi manzon Allah baya ma kwaɗayin Allah ya sanar da shi ranar, bai ma kwaɗayi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala duk annabawa ya tabbatar musu da ilimi game da sa'ar ƙarshe, ya gaya musu lallai inna sa'ata atiyatu, kamar yadda ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam, akadu ukhfiha, sa'ar ƙarshe tana zuwa. Ka duba duka annabawan Allah, Allah ya gaya musu sa'ar ƙarshe na duniya tana zuwa. Kar ka yadda, fala yasuddannaka anha, kar ka yadda wani wanda bai yadda da cewa duniya tana da ƙarshe ya raba ka da yarda da wannan maganar ba. Man la yu'minu biha wattaba hawahu, domin sai ka bi son rai kake musanta ƙarshen duniya. Sai Allah ya ce ma Annabi ka ba su amsa, qul inna ma ilmuha indallah, ai sanin yaushe ne duniya za ta ƙare yana wurin Allah, walakin aksaran nasu la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba sa sanin haka. Mecece aya ta gaba?
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Kul, ka gaya musu, la raina ba, wala darran, ban mallaki cutarwa ma raina ba. Wato da amfani da cutarwa Annabi bayi da su, wake mallakansu shine Allah subhanahu wa ta'ala. Illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu alamul gaiba, da na kasance na san gaibi, lastaksartu min alkhairi, ai da na yawaita ma kaina alkhairi. Domin wanda ya san inda gaibi yake ai zai je ya ɗebo alheri ya tara ma kansa. An ce so duka so ne, amma son kai yafi. Aiko so duka so ne, amma son kai yafi. Shine abin da Allah ya gaya wa Annabi, ka gaya musu, inda na san inda gaibi yake da na shiga na ɗebo alkhairi. In na ɗebo alkhairin kuma na san ina da masoya, amma in tara wa kaina shine farko.
Lastaksartu min alkhairi, in na san inda gaibi yake sai in ɗebo garkuwa in tara ma gefe na tukuna kafin in san ma wani. Wa ma masani su, don haka wata cuta ba ta taɓa ni. Kaga kenan ni da talauci mun yi bankwana, ni da yunwa mun yi bankwana, babu mai iya cutar da ni. To wannan duk ba aiki na ba ne. In ana illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ni ba komai ba ne face mai gargaɗi kuma mai albishir. In yi gargaɗi in baka ɗauki maganar Allah ba wuta, in yi albishir in ka ɗauki maganar Allah ka samu rahamarsa. Waye wanda ke amfana da wannan? Liqaumin yu'minuna, mutanen da ke imani da abin da Allah ya faɗa. Allah ka samu na ciki. Sai ya ce huwa allazi khalaqakum.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halicce ku ku mutane daga rai ɗaya, shine ran Annabi Adam alaihi salam. Waja'ala minha zawjaha, ya sanya matansa abokiyar zamansa daga jikin halittansa. Wato Allah ya halicci Hawwa'u daga jikin halittar Annabi Adam alaihi salam. Liyaskuna ilaiha, saboda ya samu nutsuwa da ita, saboda ya samu nutsuwa da ita. Saboda haka yasa Allah ya halicci mace daga halittar jikinmu. Wato wannan yana nuna maka cewa yana daga cikin dalilai da suka sa malamai ke cewa yiwuwar aure tsakanin mutum da wata halitta abu ne wanda ba zai yiwu ba, saboda wannan kalma ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin dalilai da ake cewa aure bai yiwuwa tsakanin aljani da ɗan adam. Nan Allah ya riga ya faɗa mana hikimar halittar mace daga jikin Annabi Adam. Waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Idan aka ciro matarka daga wata halitta, babu nutsuwa, babu zaman lafiya, babu zaman lafiya tsakaninku, domin nau'in halittar ba ɗaya bace. Amma sai Allah ya halicci mace daga halitta ta Annabi Adam, jinsi guda ne, jinsi asalin halittar guda ne, saboda a samu nutsuwa tsakanin Annabi Adam da Hawwa. Falamma ta gashaha, lokacin da ya mamaye ta, kaga Allah yana da kunya, kamar yadda ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da kunya. Ka duba, maimakon ya ce lokacin da Annabi Adam ya yi jima'i da Hawwa'u misali, ko lokacin da wani mutum ya yi jima'i da matarsa, tunda nan ba a ayyana waye ba, sai Allah ya ce falamma ta gashaha, lokacin da ya mamaye ta, ya rufe ta, wato waqa'aha wa jama'aha, ya ɓoye kalmar jima'i. Hamalat hamlan khafifan, sai ta ɗauki ciki, cikin mara nauyi, sako-sako, domin farkon ciki ba shi da nauyi. Awwalu ma tuhmilul mar'a minan nutfa yakunu khafifan alaiha. Idan mace ta samu ciki farko, zaka samu cikin ba shi da nauyi. Famarrat bihi, sai ta ci gaba da ɗaukan wannan ciki, wato istamarrat bihi wa qamat wa qa'adat bihi lam yusqilha. Kasancewar mace ta samu farkon ciki baya mata nauyi, za ta riƙa aiki, ta kai ta kawo, ta zauna, ta miƙe ba tare da wannan cikin ya dame ta ba. Falamma askala, lokacin da ta yi nauyi fa, lokacin da yaro ya girma kenan a cikinta, sarat za ta siqlin bi hamliha, ta yi nauyi. Saboda haka zuwa da dawowa ya zama abu mai wuya, zama da kyar, tashi da kyar, kaga ta yi nauyi kenan. To lokacin ne da miji da mata ke komawa ga Allah, saboda ita mata ta san fa tana gab da in ma ta yi babban rabo ta samu ɗa, ko kuwa gab da ƙarshen rayuwarta, saboda shi haihuwa ba abin da bai kawo ba. Saboda haka hankalin mata ya tashi, hankalin miji ya tashi. Yaushe ne miji da mata ke roƙon Allah? Lokacin da ciki ya girma, lokacin da mace ta yi nauyi. Da'awa Allah, sai suna ta roƙon Allah, rabbahuma la in ataitana salihan, ya Allah, idan ka ba mu halitta na ƙwarai, domin baka ma san abin da za ka haifa ba ai. Idan mace na da ciki baka sani me za ta haifa. Tana iya haihuwan yaro lafiyayye, tana iya haihuwan yaro wanda zai taho babu lafiya. Saboda haka babban abu da ke gaban iyaye shine roƙon Allah ya sa a samu lafiyayyen yaro.
Don ba a sani ba, kuma a samu yaro na ƙwarai har ilau dai. Saboda haka idan aka ce la in ataitana salihan, idan ka ba mu na ƙwarai, ana nufin halittan ƙwarai, ba wai sai shiryayye kawai ba. Lanakunanna min shakirin, lalle za mu kasance cikin masu godiya. Wannan ita ce addu'an duk ma'aura da ya zamanto sun samu ciki. Idan miji da mata Allah ya ba su arzikin juna biyu, ya zama miji ya ga matarsa ta samu ciki, addu'ansa kenan: Allah ka sa haihuwar da za a yi nan mu yi sa'a, Allah ka sa yaron da za a haifa ya zo da lafiya, a samu sauƙi wajen haihuwar yaron ma, Allah ka yi mai albarka, ita ma matar haka. Me Allah ya ce gaba?
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركا فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
Falamma atahuma salihan, to an gama. Don idan matarka ta samu ciki, ba abin da zaka iya banda addu'a. Babu ko me zaka iya, sai dai roƙon Allah kawai. In ta haihu lokacin ne kake ganin me aka samu. Falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su na ƙwarai, abin da ake nufi na ƙwarai, sun haifi yaro lafiya kalau, uwan lafiya, yaron lafiya, kaga sun samu na ƙwarai. To daga ranan kuma sai a koma neman yadda za a sama ma yaro, da za a nemo ya ba ma jinjirin nan kariya. Ka duba fa yadda ake ta roƙon Allah da ba a ma san me za a samu ba. Yanzu da Allah ya kawo yaron, sai aka ce a tsaron wannan yaro ba naka ba ne, ka gama aikin ka Allah, ka gama naka. Ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya ma Allah abokan shirka fi ma atahuma, cikin abin da Allah ya ba su. Allah ne ya ba su shi kadai, amma yanzu tsaro ga wannan abin da Allah ya ba su ya koma ga waninsa. Shine Allah ya ce fata'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin abin da suke shirka da shi. To wannan labari, waɗannan ayoyi, wato sun samu hadisi guda ɗaya tak, hadisi guda ɗaya tak daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Musnadul Imami Ahmad, hadisin Samura bin Jundub, wanda yake bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya. Hadisi ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma wulidat Hawwa'u, lokacin da Hawwa'u ta haihu, tafa biha Iblis, sai Iblis ya zo wajenta. Shine tafa biha, idan aka ce tafa bihi ja'a ilaihi. Wa kana la ya'ishu laha waladun, da can in ta haihu yaron baya rayuwa sai ya mutu. La Yahya laha waladun wala yabqa, duk sa'ilin da ta haihu yaron sai ya mutu. Faqala, sai Iblis ya taho ya same ta ya ce kin san abin da zaki yi? Idan kin yi, yaron da ake haihuwa ba zai mutu ba? Ta ce ban sani ba. Sai ce samihi Abdul Harisi, idan kin haihu aka samu namiji ki kira shi bawan mai kwazo, bawan mai kwazo, domin Alharisu shine mai kwazo. Kira shi bawan mai kwazo, yana nufin shi kansa. Ai kaga Iblis mai kwazo ne, tunda yana ƙoƙarin batar da bayan Allah ko. Ki kira shi bawan mai kwazo, ba bawan Allah ba. Fa innahu ya'ishi, da zaran kin bashi wannan sunan to yaron zai tsawon rai, wato ba zai mutu nan take ba. Fasammatu Abdul Harisi. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ta yi ma yaron suna bawan mai kwazo, fa'ashi, sai yaron ya rayu, sai yaron ya rayu. Wa kana zalika wahayu shaitan wa amruhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai ya ce to wahayi ne wanda shaitan yayi, umarni ne wanda shaitan yayi. Wannan hadisi guda ɗaya tak wanda ya zo cikin Musnadul Imami Ahmad, kuma hadisin Samura bin Jundub, yana ma tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Sannan akwai wata riwayar hadisin daga Abdullahi bin Abbas, amma Abdullahi bin Abbas bai ce Annabi ya ce ba, saboda haka ana dakatar da maganar gare shi, wato ya zama kenan fahimtar Abdullahi bin Abbas ne. Lamma wulida lahu awwal waladin, lokacin da aka haifa ma Annabi Adam haihuwan farko, atahu Iblis, sai Iblis ya zo gare shi, faqala, ya ce inni sa'ansahu laka fi sha'ani waladika haza, ya kai Adam, zan ma nasiha, kaga yaron da ka haifa ɗin nan, nasihar da zan ma, tusammihi Abdul Haris, kamar wannan suna Abdul Harisi. Faqala Adam, sai Annabi Adam ya ce a'udhu billahi min ta'atika, ina neman tsarin Allah game da biyayya gare ka. Abdullahi bin Abbas ya ce wa kana ismuhu fi sama'i, Alharisu ɗin nan kuwa sunan Iblis ne a sama, wato a can sama ana kiran shi Alharisu kamar yadda nan a ƙasa ake kiran shi Iblis. Idan ya ce Abdul Harisi, kaga ya koma bawan Iblis kenan, tunda asalin sunansa ne. Annabi Adam ya ce a'udhu billahi min ta'atika inni ata'atuka fi akli shajara, ai kai nabi na ci dan itaciya, Fa akhrajtani min aljanna, har ka fitar da ni daga aljanna. Falan uti'aka, ba yadda za a yi sake maka biyayya. Fa mata waladuhu, sai yaran duk suka mutu, duk yaron da za a haifa sai ya mutu. Summa wulida lahu ba'da zalika waladun akhar, aka sake haihuwa. Fa qala, sai ya zo ya same shi ya ce atini wa illa mata kama mata al-awwalu, kai mun fa biyayya ko kuwa shi ma wannan yaron zai mutu yanda na farko ya mutu. Fa asahu, annabi Adam ya ki, fa mata, sai yaron ya mutu. Fa qala, sai ya ce la azalu aqtuluhum hatta tusammiyahu, ni ba zan bar kashe yaranka ba sai ranar da kai ma yaronka suna bawana. Falam yazal bihi hatta sammahu, bai rabu da shi ba har sai da annabi Adam ya kira su ɗansa da suna Abdul Harisi. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce fa zalika qawluhu ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce kaga sun yi shirka da Allah cikin abin da Allah kaɗai ya ba su. Sai aka ce ai annabi Adam duk da cewa annabin Allah ne ya bi umarnin shaidan, saboda haka ya yi shirka, amma shirkan ta biyayya ba ta ibada ba. To wannan hadisin yana Sunanu Tirmizi, yana kitabu tafsirul Qur'an. Akwai babi da al-Imam Tirmizi yayi wanda ya fassara ita wannan aya ta suratul A'raf, hadisi na 377. Kuma hadisin yana cikin al-Mustadrakul Imam al-Hakim, hadisi na 3931. To inda aka samu mushkila, waɗannan malaman guda biyu sun ce hadisin yana da kyau, da al-Imam Tirmizi da al-Imam al-Hakim sun ce isnadin hadisin yana da kyau. To tun da kuwa an samu wasu masana hadisi da suka ce isnadin hadisi yana da kyau, malamin tafsiri himmarsa ta farko ita ce ya ɗauko fassarar annabi ya fassara ayar alkur'ani, domin idan kai fassarar ayar alkur'ani da fassarar annabi ka kuɓuta. Wannan shine matakin farko na aqidar Ahlus sunna. In zaka fassara aya ta alkur'ani ka ɗauko fassarar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ba a samu ba shine sai a koma ga fahimtar sahabbai. To don haka yasa manyan masana tafsiri irin su al-Imam al-Qurtubi, al-Imam tabari, Ibn Kasir da sauransu, ai da ke suna fassara ayoyin Alkur'ani ne da hadisai da kuma fahimtar sahabbai. Tunda an samu malamai masana hadisi waɗanda suka ce wannan labarin yana da kyau, sai suka ce to lalle ya auku. Kaga kenan sai malaman tafsiri suka kasu kashi biyu game da wannan hadisi din. Na farko sun yarda da maganar al'imamu Tirmizi da kuma al'imamu Hakim cewa hadisin isnadinsa yana da kyau, don haka yasa ba za a jefar da hadisin ba. Tun da za a yi aiki da hadisin to za a samu matsala. Yaya matsalar take? Matsalar ita ce annabin Allah yana iya shirka. Kaga in ka ɗauki hadisin, matsalar da kake tare da ita shine annabi Adam ya yi shirka. Idan ku annabin Allah zai yi shirka, to ina ismatullah, ina kariyar Allah da yake ba mu annabawa? Domin aqidar Ahlus sunna ita ce annabawa kab ba sa kafirce ma Allah, baya yiwuwa. To idan ku ka ɗauki wannan hadisi za ka yarda kenan annabi Adam alaihi salam ya yi shirka. Shine sai suka ce eh, hadisi ba za mu jefar ba, isnadi yana da ɗan kyau, sai mu yi tawilin shirka ɗin. Annabi Adam ya yi shirka, amma shirkan huwa shirkun fi tasmiya la fil ibada. Shirkan ta wajen suna ne ba ta ibada ba. La shirka kowace iri bai kamata a jingina ta ga annabin Allah ba. To daga cikin waɗanda ke da wannan fahimta akwai shi kansa Abdullahi bin Abbas, kamar Ibn Jarir at-Tabari yana karfafawa. Daga cikin tabi'ai an samu al-Imam Qatada, Sa'id ibn Jubairin, duk suna da wannan fahimta. Saboda haka yasa Ibn Kasir ya ce kaga in ka ɗauki wannan fahimta, ka yi aiki da zahirin Alƙur'ani, ka yi aiki da fassarar da ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka yi ƙoƙari ka raba annabi Adam da babban shirka, sai dai ka ƙyale shi da ƙaramar shirka. Ta yi an gudu ba tsira ba ko? Kashi na biyu na malaman sunna suka ce a'a, wannan labarin bai inganta ba. Kaga kashi na farko sun ce labarin ya inganta. Me yasa? Saboda an samu malaman hadisi waɗanda suka yarda da wannan. Daga cikin su ma akwai Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi yasa in ka buɗe Fathul Majid, in ka buɗe littafin Fathul Majid, zaka ga inda yayi babi yana magana akan shirkun fi tasmiya, saboda yana goyon bayan fahimtar al-Imam Tabari cewa lallai annabi Adam ne wannan abu ya auku da shi, kuma annabi Adam ya yi shirka. Wani irin shirka? Shirka ce karama ta wajen suna, ba shirka ta ibada ba. Fahimta ta biyu ita ce sam labarin nan bai inganta ba. Wanda ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Mafi yawan malaman sunna suna cewa labarin nan bai inganta ba.
Ka duba daga cikin daɗaɗɗun malamai na hadisi akwai al-Imam al-Hafiz Abdullah bin Adi al-Jurjani, wanda ake kiransa Ibnu Adi. Yana da littafin hadisi da ake kira al-Kamil fi Du'afa, hadisi na 5449, da Da'ifu Sunan Tirmizi, hadisi na 375, Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 4769, da Silsilatu Da'ifa, hadisi na 342. Hadisin nan gaba ɗayansa bai inganta ba. Idan aka bi isnadin, kana samu isnadin bai inganta ba. Wannan shine fahimtar malamai kashi na biyu, hadisin bai inganta ba. Daga cikin waɗanda ke tare da wannan fahimta akwai Alhassanul Basari. Alhassanul Basari ko babban tabi'i ne. Alhassanul Basari yana da fahimta cewa wannan labari, wannan hadisi ba daidai ba ne. La fassaran da ma wasu suke riƙewa cewa Annabi Adam ya yi shirka da Allah, wannan bai dace ba. Ya ce kana hadha fi ba'd ahli milal, ba wai ainihi Annabi Adam ba ne. Allah yana magana ne akan wasu al'ummomi da suka kafurce ma Allah. Razaqahumullahu auladan, Allah ya ba mu mutum arzikin haihuwa, ya baka arzikin haihuwa, fa hawwadu wa nassaru, sai suka rikitar da yara suka mai da su Kiristoci ko Yahudawa. Wato mutum ne Allah zai ba shi haihuwa sai ya lalata tarbiyyar wannan yaro. Kuma tabbas Alhassan al-Basari ya yi wannan bayani, yana cewa wannan shine dalilin da yasa Allah ke magana cikin wannan aya. Yana cikin Jami'ul Bayan, tafsirin al-Imam Tabari, mujallal na 13, shafi na 304. Daga cikin masu fahimtar cewa labarin nan bai inganta ba akwai Ibnu Kasir, mai tafsirin Ibnu Kasir. A tafsirin sa, mujallal na 3, shafin 527, ya ce wa ka'annahu wallahu a'lam asluhu ma'khudun min ahli al-kitab. Wannan labarin ma ba ma wai a ce an jingina shi ga Annabi bala, hadisin nan ya fi kama ma da labarin Ahlul kitabi, irin wanda akan ciro a littafin su, domin Ahlul kitabi su ne ba su da kunyar su jingina abun kunya ga annabin Allah, su yi ɓatanci ga annabi. Wannan ba abun mamaki ba ne wurin su, wanda in ka buɗe littafin su zaka gani ce Annabi Haruna shi yayi dan maraki ba Samiri ba. Annabi Haruna lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala, kaga sun jingina Annabi Haruna ga shirka da Allah, kamar yadda suka ce Annabi Dawud alaihi salam ya yi zina. Suna da wannan hali a littafansu, zaka ga suna faɗin maganganu marasa kyau ga annabawa. To samun irin wannan a hadisi, musamman hadisin da ya zama ya taho hanya guda, hadisin da kuma tabbas bai inganta ba, sai a yi tunanin cewa yana da asali da ainihin littafin Ahlul kitabi, musamman ƙarshen magana da Allah ke cewa fata'ala Allahu amma yushrikun. Fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka, ya fi abin da suke shirka da shi. Ibnu Kasir ya ce to idan Allah zai faɗi wani, ya za a ce annabin Allah ne ya aikata wannan? Haka nan a cikin Albidayatu wan Nihaya, mujallal na farko, shafin 222, nan ma Ibnu Kasir ya yi bayani, yana cewa wa zahiru annahu talaqahu min al-isra'iliyat. Zahiri an ɗauko labarin nan ne daga Banu Isra'il. An samu fahimtar Abdullahi bin Abbas, amma shi kansa Abdullahi bin Abbas bai jingina maganarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka yasa Ibnu Kasir yake cewa a zahiru anna haza mutalaqqan an Ka'ab al-Ahbar. Babu mamaki Abdullahi bin Abbas ya ɗauki labarin ne daga Ka'ab al-Ahbar, wanda shi kuma dama malami ne masanin littafan Banu Isra'il. Ya yi ƙoƙari ya nuna cewa abin bai tabbata ba, abin bai inganta ba. Daga cikin malaman tafsiri wanda yake cewa ba Annabi Adam ba ne, wanda ma ya yi martani mai tsawo a kai, shine Fakhruddin Arrazi. Fakhruddin Arrazi mai littafin tafsirin da ake kira At-Tafsirul Kabir, a mujallar na 7, shafin 329. Haka nan in ka duba littafin sharhin Sunan Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi, al-Imam al-Mubarak Furi ya yi magana a mujallar na 8, shafin 365, tunda al-Imam Tirmizi yana cikin waɗanda suka inganta wannan labari. Mai sharhin Sunan Tirmizi ya yi magana a kai, yake cewa hadisin yana da illa. Ya ce walakin naka kad arafta annahu hadisun ma'lulun la yasluhu lil ihtijaji. Wannan hadisin da ake jingina fassaran ga Annabi, hadisi ne wanda ke da aibu. Menene ayan na take karantar da mu? Ayar tana magana ne akan duk wanda aka bashi arzikin duniya, Allah ya baka arziki, sai ka koma ta wajen riƙe arzikin, sai kai shirka da shi. Wannan shine zahiri abin da Allah ke magana akai, ba kan Annabi Adam da Hawwa'u ba. Shi da ake kira shirkun billah fi istiqrari ni'matihi. Wannan shirka ita ce baka yin wannan shirka sai don tabbatar da ni'ima, kuma mutane suna cikin wannan shirka har yanzu. Ya ake samu wannan shirka? Shine ka riga ka samu ni'imar Allah, ba shirka ce ta baka ni'ima bala, kamar haihuwa, da baka san ma za ka samu haihuwa ba, sai Allah ya baka ɗa. To yanzu ƙoƙarin ka riƙe ɗan sai kai shirka. Wanda shi ake nufi da shirkun billahi fi istiqrari ni'matihi. Ka yi shirka da Allah don ka tabbatar da ni'iman nan kar ta rabu da kai. Ko kuma misali, ba wani abu kai ba har ka samu promotion, ka kai matsayin da kake kai, idan ma'aikaci ne kai, sai da ka zo wannan matsayi sai aka ce a'a, sai ka tashi tsaye don miyagu na nan. Kaga wanda ya kawo ka matsayin sai ka manta da shi, sai ka nemi kariya hanyoyin shirka da Allah don ka tabbata akan wannan mukami. Hakanan ilimi, hakanan ta wajen wato dukiya da Allah ya bamu mutum, zaka samu mutum ya samu dukiya, sai lokacin da ya samu yake tunani yake zuwa masa ya za a yi ya mallaki wannan dukiya ba tare da an samu matsala tare da ita ba. To daga nan sai shirka ta zo. Shine abin da Fakhruddin Arrazi ya faɗa. Shine yasa ma aya ta gaba Allah yake cewa ayushrikuna ma la yakhluqu.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, shin suna shirka da abin da bai halicci komai ba? Kaga wannan ya tabbata cewa Allah yana magana ne akan kafirai waɗanda ke bautan gumaka a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mace ta samu ciki, sai a je wurin gunki a riƙa kai masa abubuwa saboda me? Yaro da za a haifa ya zama ya samu kariya, ko kuma mace ta riga ta haihu, ya zama ana shirka. Allah ya ce to suna shirka da wanda bai halicci komai ba, wa hum yukhlaquna, kuma su ma halittan su aka yi. Yana daga cikin dalilin da yasa malamai suke cewa wannan labari ba akan Annabi Adam da Hawwa'u ba ne, domin idan Annabi Adam da Hawwa'u ne, ai mutum biyu ne. Ya aka kawo lamirin jam'i a yushrikuna a maimakon mutum biyu? Ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaquna. Haka kuma a baya inda Allah ya ce fata'ala Allahu amma yushrikuna. Kaga inda su biyu ne, da ba wannan lamiri ne ya kamata a ce an kawo shi ba. Don haka Allah yana magana ne akan dukkan wanda ya yi masa butulci. Allah ya baka ni'ima, sai ka yi ƙoƙarin yin shirka don ka tabbatar da wannan ni'ima. Me ya ce a gaba?
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Wala yastati'una lahum nasaran, ba su iya taimakon kawunan su, ba su iya taimako gare su, ko la yastati'una lahum, ba su iya nasran, ba su iya taimako lahum gare su, wala anfusahum yansuruna, ba sa ma iya taimakawa kawunan su, ba su iya taimakon gare su, ba sa ma iya taimakawa kawunan su. Wa in tad'uhum ila al-huda.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Innal ladina wa in tad'uhum ila al-huda, Allah madaukake ce da za ku kira waɗannan gumaka, tunda gumaka ne, ku kira su zuwa ga shari'a, la yattabi'unakum, ba za su bi ku, la yattabi'ukum, ba za su bi ku ba, domin gunki ba shi da rai. Ko da sassaƙan an yi ta da kyau, tana da siffar mutum, da za ka kira sunan shi ba zai amsa ba. Sawa'un alaikum ad'awtumuhum am antum samituna, daidai ne gare ku kun kira su ko kun zauna shiru, duk ɗaya ne, saboda gunki ba shi da rai. Innal ladzina tad'una min dunillahi.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Innal ladzina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kira kuna roƙo koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayi ne kamar ku, bayi ne na Allah kamar ku. Fad'uhum, ku kira su, falyastajibu lakum, su amsa muku mu gani, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Alahum arjulun yamshuna biha.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alahum arjulun yamshuna biha, shin suna da kafafu da suke tafiya da su? Dan ko da an yi magunki kafa, wannan kafar ba ta tafiya ba ce. Am lahum aydin yabtishuna biha, ko ku suna da hannuwa da suke kama abu da su? Am lahum a'yunun yubsiruna biha, ko suna da idanu da suke gani da su? Am lahum azanun yasma'una biha, ko suna da kunnuwa waɗanda suke jin magana da su? Walidu shuraka'akum, sai Allah ya ce ka gaya musu ku kira abokan shirkan naku da ku da su duka, thumma kiduni, ku kulla min makircin da kuke ganin za ku iya. Fala tunziruni, kar ku jira ni, kar ku sassauta min, kar ku tausaya min, ban damu da ku ba, domin waɗanda ma kuka dogara da su ɗin shirme ne. Ka dogara kana bautan wanda gashi nan sassaƙa ne da kafa, amma kafa ba ta tafiya ba ce. Ga hannu, hannun bai aiki, yana da ido ba a gani, kunnuwa ba sa jin magana. Sai Allah ya ce ka gaya musu da ku da gumakan ku je ku kulla duk abin da za ku yi. Me gatan annabi? Inna waliyallahu.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Inna waliyallahu, saboda ni wanda na jibinta, wanda na dogara da shi, wanda zai bani kariya shine Allah. Alladhi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da wannan littafi, ya sassaukar da wannan littafi, wa huwa yatawalla salihin, kuma Allah nan ba ni dai ba, shine wanda yake jibintan bayinsa na kware. Allah ka sa muna cikin waɗanda kake jibintan su. Wallazina tad'una min dunihi.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Waɗanda kuke kira min dunihi, koma bayan Allah, la yastati'una nasrakum, ba su iya taimaka muku, wala anfusahum yansuruna, kuma ba su ma iya taimakawa kawunansu. Duk wanda zaka kira wanda ba Allah ba aikin banza ne, kana wahal da kanka. Wa in tad'uhum ila al-huda.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda, in ma kun kira su zuwa ga shari'a, la yasma'u, ba su jin kiran, saboda kunnan ba na jin magana ba ne. Allah ya ce wa tarahum, zaka ga gunki, yanzuruna ilayka, yana kallon ka, wa hum la yusiruna, alhali bai gani. Wa tarahum, kana ganin gumakan, yanzuruna ilayka, suna kallon ka, wa hum la yusiruna, alhali ba su gani. Khuzil afwa wa amur bil urfi.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Khuzil afwa, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka riki yafewa, saboda farkon da'awa ne lokacin yana Makka. Da ka ji salon wa'azin ka san ana magana ne da ƙidagumai waɗanda basira su ta toshe. Don mutumin da zai sa ice gabansa yana bauta, kaga basira ta ɓace. Shi da Allah ya ce to ka riƙa yafewa, wa amur bil urfi, kuma ka ringa umarni a yi alkhairi, ka ringa umarni a yi alkhairi, ko da an cutar da wani musulmi ka ce ya yafe shi ma, ba wai ya rama ba. Wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai ga jahilai, saboda jahilai ne ba su da sani, wato ba su da ilimi, don wanda ke da ilimi ba zai bauta masa saka ba. Wa in ma yanzagannaka min ash-shaytani nazghun.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Wa in ma yanzagannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah.
ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam idan ma aka samu wata fisga daga shaidan, saboda shi annabi tunda yana da halitta ta mutane dole ne zai samu ɗabi'a irin ta mutane. Akwai wani rashin kunyarsa yakan yi yawa ta inda ko ka yi haƙurin akan ɗan kai makura. To idan aka sami irin wannan fisga ɗin, kada dai ka bi son zuciya. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka bi zuciyarka dan ka samu wata fisga na ɓacin rai game da halin wani. Fasta'id billahi, ka nemi tsarin Allah, innahu sami'un alim, lalle shi Allah mai ji ne, Allah mai sanin halin da ake ciki ne.
Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Innal ladina taqaw, lalle waɗanda ke kiyayewa, kaga da farko suna kiyayewa, wato kana da haƙuri, kana danna zuciya, kaga kana kiyayewa kenan. Amma duk da haka ana samun jifa jifa yanda shedan zai ma fisga. Hatta masu haƙuri akwai lokacin da ake cewa an ƙure su. To abin da Allah ke gaya wa annabi kenan, in ma an kai irin wannan yanayi da duk haƙurinka akwai iblishin da sai ya kai ka makura. To idan an kai ga irin wannan, su waɗanda ke ƙoƙarin kiyaye Allah, idan massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan har aka samu waswasi na shaytan ya taba su, waswasin shaytan, saboda wani lokaci sai ka ji zuciyar ta zo maka kai ko sau ɗaya in buge wannan mutum ma, ko da sau ɗaya ma, kaga za a iya samu irin wannan tunanin ko? Shine sai Allah ya ce tazakkaru. To su bayan Allah sai su tuna, sai su tuna Allah. Da zaran wannan tunani ya zo, tazakkaru amrallah wa tahaw ila amrihi, sai su tuna cewa Allah ya ce khuzil afwa wa amur bil urfi. To da zaran sun tuna wannan sai su ji kai ba za mu rama ba, bari mu ƙyale, akwai Allah. Fa idza hum mubsirun, sai gashi nan suna gani. Saboda haka ko zagin su akai, ko bata su akai, ko dukan su akai, suna da ƙarfin da za su rama. Amma Allah ya ce tazakkaru, za su tuna umarnin Allah sai su ƙyale ma Allah, saboda faɗa da Allah ya fi nasu. Allah ka isar mana. Wa ikhwanuhum yamuddunahum.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Wa ikhwanuhum, amma ƴan uwan shedanu fa, yamuddunahum fil ghayyi, suke dada nutsar da su. Aka ce yamuddunahum yazidunahum, al-gayyu huwa dalal. Ƴan uwansu shedanu suke dada nutsar da su cikin bata. Thumma la yuqsiruna, sannan daga baya ma ba a iya takaita su, saboda duk wanda yayi nisa to bai jin kira. Kar ka yadda ka saba da shedanin mutum, don in ka riga ka saba da shi, to daga baya ba ka iya gane ma abu mai kyau ko mara kyau, saboda basira ka ta riga ta bace. Abinda Allah ya faɗa mana kenan. Don haka yasa kullun tafiya da mutanen ƙwarai shi yafi dacewa. Da zaran ka fahimci wannan mutum yana da hali mara kyau, yi ƙoƙarin gyara shi, in yaƙi sai ku rabu. Amma in ka tafi da shi, to babu shakka zai kai ka wani haddin da ba za ma ka iya gane mummunan abu ba, sai dai daga baya a ce ai ba mu san wani zai lalace haka ba. Allah ya kare mu. Ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.